Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake bawa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakin su ba tare da ƙetare iyaka ba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Sunana Adam Suleiman Muhammad. A wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon ɗan uwa abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu.
Sai a biyo mu domin a ji yadda za ta kaya a wannan rana. To Murtala, barka da warhaka.
Adam, barka da Juma'a.
Kai tsaye na ga mu shiga a birnin tarayya Abuja gurin wancan taron da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jiya suka gabatar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna, tsohon shugaban jam'iyyar, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ka san wannan taro da aka yi a jiya taro ne wanda za a iya cewa ya bar baya da ƙura, domin kuwa kaga dai a jiya aka yi shi, amma yau an waye gari da ra'ayoyin mutane daban-daban. Hatta shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC, a wata tattaunawa da aka yi da shi
da sashen Hausa na BBC ba, ya faɗi wasu kalamai na dalilan da ya sanya ba sa son shigowar shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, illa ya koma baya ya waiwayi irin kalaman da ya dinga yi na ɓatanci ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ya zazzagi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu lokacin da shi kansa yake neman shugabancin ƙasar nan. Sannan kuma sun ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai iya mulki ba, kawai jihar Legas kawai yake ginawa da kuɗaɗen 'yan Najeriya. To kaga wannan batanci da aka yi yanzu kuma akwai lokacin ma da suka ce kai duk wanda ya shiga jam'iyyar APC sai mahaukaci.
To suna ganin kowa a lokacin wai akwai irin matsaloli da suke ta wannan ɗinsa, shi sa suke ganin ya kamata a kawo sauyi, amma saboda kuka da talaka suke da matsi da ake fama da shi.
To me yasa suke sace kuɗin da ake basu? Babu shakka talaka yana wahala, amma a jihar, musamman ma a jihar Kano. Kwanan nan fa aka ce fa sun sace biliyan 6.5, kuma su da suka ce duk wanda ya shigo jam'iyyar APC sai mara hankali. To tunda yanzu sun rasa hankali za su shigo jam'iyyar APC, sai ko mu ce ba za su shigo ba? To ai kaga sai dai mu ce da su yan APC amma masu amai su lashe. Saboda haka muna yi musu marhaba su shigo jam'iyyar APC. To amma su kuma gashi miraran yanzu tun ba a je ko ina ba, ka duba irin yawan kuɗin da suke samu. Ina tabbatar maka kuɗin da suka samu a cikin wata 6 ya fi kuɗin da muka samu a shekara 8. Ai gwamnati ce ta bundin-bundin, gwamnatin ta awon igiya.
Da kammala waɗannan kalamai daga bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ɗaya daga cikin hadimai a gidan Sanata Kawu Sumaila, Sani Tanga Dala, ya shigo da wani kira ga 'yan jam'iyyar ta APC da cewa su kwantar da hankalinsu, babu wani zancen shigowar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar su tunda ya riga ya tsine mata a baya.
Can wai ana tattaunawa da shi za a shiga APC, ku tambaye su da wa ake tattaunawa, ba wanda ake tattaunawa da shi kaf Najeriya. Shi dai yana so ya shiga, amma a manyan Najeriya da suke APC ba wanda ake tattaunawa wai Kwankwaso zai shigo jam'iyyar APC. Saboda mun gaya muku tun a baya, ku ne ba kwa ganewa. Rabi'u Musa Kwankwaso siyasar sa iya Kano ce, a nan yake zama yana zazzara ido yana sa bakin gilas Amira Road, ana rigimar kansila da shi. Ba wani dan siyasa bane na ku zo magani, iya Kano ne. Mun faɗa muku Rabi'u Musa Kwankwaso siyasar sa iya Kano ce, local champion ne. Saboda haka jam'iyyar APC in Allah yarda tana nan a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk wanda zai shigo jam'iyyar APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai shigo. Duk wanda zai shiga jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne zai cire mata hula ya tattaka ta. Ba sun ce shine jagora ba, shi yake cin Kano, shi yake da Kano. Saboda haka me na nacewa sai sun shiga jam'iyyar APC? Wannan abun kunya ne ma 'yan jam'iyyar NPP Kwankwasiya kuna ta nacewa sai kun shiga APC. Kowaye kai sai ka ci yankan Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To har yanzu dai muna cikin gidan siyasar ta Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, yayin da Sani Tanga Dala ke wannan kalamai. Akwai Yusuf ya Saidi Falali da yake zaman shugaban masu maganganu a rediyo a gidan na Sanata Kawu Sumaila. Ya ce wannan batu da ake na dawowar su Kwankwaso cikin jam'iyyar APC ba wani abu bane ba face yadda Kwankwason yake so ya zo ya rigima da su Kawu Sumaila.
Yana so ya dawo jam'iyyar APC ne saboda mai girma Babban sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya hangen 2027 kada ya kasa cin zaɓe. Ya tabbatar da cewar zababben sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine gatansa a zaɓen da ya wuce. Ku kuma ina jan hankalinku, abin da ya sa muka muku uzuri muka rabu da ku 'yan cikin birni, irin su Alhaji na Goda, irin su Ibrahim Ma'azin sanata, irin su Murtala Zawa'i, irin su Sunusi Siraji Kwankwaso, dukkaninku kuna taɓa zababben sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne saboda ku samu abin da za ku ci abinci. In ka auna ka kalli duk mutanen da suke Kwankwasiya, ka taɓa jin wani mai hankali da tunani ya zo ya yi wasu maganganu akan zababben sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila? Ina so in ja hankalin Suwidi Nasiru Ziyara, ban yi niyyar magana akan ka ba, amma kada ka manta abokina, ni da kai a fala da muka haɗu sai na gaya maka ni ba zan irin siyasar ka ba ta rashin ci gaba, ta rashin manufa. Kai kullum a rayuwarka wanda zai kawo wa al'umma alkhairi baka tare da shi.
Sai dai Adam, za a iya cewa kalaman da Yusuf ya Sayyidi Falali yake yi ya sha bamban da wanda Sani Garka Ɗan Batta ya zo da su, domin kuwa cewa suna mara balale da madugun Kwankwasiya da mukarrabansa duka zuwa cikin jam'iyyar APC, duk da cewa tsakaninsu da Sanata Barau Jibrin sai fatan Allah ya mai da ƙoƙo masaki.
Shi duk abin da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake so to yana so, kuma mu kuma magoya bayan Barau duk abin da Barau ke so mu muna so. Saboda haka wannan shigowa ta Abba da Kwankwaso, Allah ta zama alkhairi a gare mu.
Baba, kuna dai maraba kenan da zuwan nasa.
Ƙwarai da gaske, da wannan nake miƙa wato magana da Baffa Babba Ɗan Agundi, hawaniyarka ta kiyaye mu da Barau Jibrin da Abba Bichi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, baka isa ka kawo siyasa ba, mun fi ƙarfin ka. Yanda ka yi a wajen Shekarau baka samu nasara ba, a wannan ma tsakanin Barau da Abba ba za ka samu nasara ba. Dole in yaba wa wannan rabul Barau Jibrin Kabo, maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri.
To daga batun na dattijo Sani Garka Ɗanbatta daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin, bari mu dawo a ɓangaren hadimai na gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. A dai kan wancan batu na wancan taro da ya gudana a jiya. Akwai hadimi Alhajiji na Goda da yake zaman babban mataimaki ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafafen yaɗa labarai. Ya ce taron can na jigajigan jam'iyyar ta APC da suka yi a jiya ba shi da maraba da taron da za su iya kiransa taron yuyuyu, domin kuwa duk waɗanda suka yi wancan taro ba wanda ya iya cin akwatinsa a zaɓen da ya gabata.
Idan kuma suna da gaskiya, su sun yarda suna da mutane, ba dalilin da zaka ce wai ka rufe ƙofa wai kun cika, kun cika ka kasa ciwa ɗanka zaɓe, kun cika ka kasa cin akwatinka. Nasiru Aliko Koki bai ci akwatinsa ba, Abdullahi Abbas bai ci akwatinsa ba, duk waɗanda suke nan banda Murtala Sule Garo ba wanda ko Abba Bichi yaro na bai iya cin zaɓe ba. Ka kalli irin amana da jajircewa da kuma tsayayya da daɗewa da aka yi tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje, amma kana ganin yau ƙarshen duniya Ganduje a siyasance ya ci amana Kwankwaso.
Duk wannan fuffukar da kuke yi da faɗa wa ita jam'iyyar APC baƙaƙen maganganu, ba kwa ganin yana da alaƙa da dalilan da ya sanya suke ganin kamar bai dace a ce ma an karɓe ku ba jam'iyyar tun?
Adamu, jam'iyyar ta waye? Ai ita APC ta Kwankwasa ce.
Ta yaya aka yi ta zama ta Kwankwaso?
To Ganduje ya ci mata zaɓe. Gandujen da aka kawo shi, muka ɗauke shi, muka ɗora shi, Allah ya bashi ya ci zaɓen. Da ya zo ba gaya wa Buhari ya habu na habu ba. Yanzu idan ka ƙyale shi zai iya cewa da Bola Ahmed Tinubu fela.
Fitar Alhajiji na Goda ke da wuya, Adamu Abdullahi Karkasara ya shigo da wasu bayanai da ke nuna cewa 'ya'yan jam'iyyar APC su kwantar da hankalinsu da kuma ƙara samun ƙwarin gwiwa bisa ganin nasara da suka yi a wajen wancan taro na haɗuwa da aka yi gabaki ɗaya.
Kamar wata da na ƙirji yake wa 'ya'yan jam'iyyar tasu.
Taron da aka yi jiya ya sa mana nutsuwa, ya sa mana kwanciyar hankali, domin abin da muke buƙata shine haɗin kai. Ko maganar da aka yi, wallahi na ƙasan da ake magana sau da yawa kansa a haɗe yake, amma akwai manya da suke alaɓe, ana zaune kalau kawai sai a turo wani ya zo ya dirawa wancan, wancan ya dirawa wancan, wanda hakan bai dace ba. Ko bayan da za ka zo ka dirawa nawa, ni kuma ina kallo in ja baki in ƙyale ka, ba zai ba. Amma taron da aka yi jiya ya dawo da hankalin kowa jikinsa, a zo a yi haɗin kai na gaskiya, haɗin kai na Allah da Annabi, haɗin kai na zuciya, haɗin kai na ci gaba, a yi haɗin kai wanda da gaske haɗin kai da ake kira haɗin kai, mutum yana nan ka kare shi, baya nan ka kare shi, banda cin dunduniyar juna a Gaban mutum ko a bayan mutum. Wannan shine ko babban abin da ya bamu sha'awa, shine yanda dakaru manyan mu suka tattara a wannan gurin.
Yayin da Adamu Abdullahi Karkasara, jagora a gidan Sanata Barau Jibrin, ke wannan kalami, akwai dattawa da a cikin jam'iyyar tasu ta APC irin su Abubakar Muhammad Kingibe, wanda yana daga cikin jagorori. Ya ce wancan taro da aka riga aka gabatar da shi zuwa yanzu babu wata maganar ɗinke ɓaraka da ya haifar, sai ma sabuwar ɓaraka da zai kawo, tunda ya ce akwai sauran rana a kaba, la'akari da bai haifar da fa'idar da ake tunani ba.
Jam'iyyar APC a halin da take rigingimu karuwa suka yi ba raguwa kai ba, balle a ce kuma za a yi wani abu wanda za a nuna duniya ko shi mai girma shugaban kasa saboda yin motsin ko wasu za su shigo APC ko wani zai shigo. Babban abin da yake gaban jam'iyyar APC shine abubuwan da ya same ta a baya, me yasa ta faɗi zaɓe sau biyu. An gyara wannan, kullum mafarkin su su dawo da abun baya, a tsaye da wani ɗan takara, kowa na iyafewa na kowa na haɗu da wani. Matsalar APC a gaba ita ce a bar jam'iyya ta samu iska ta demokuraɗiyya, ta zama ya mai yanci ita jam'iyyar APC ɗin. 'Ya'yan jam'iyya a ƙasa su san suna da yanci, ana yin abu da yawun, amma ba wasu 'yan tsirari su je su kulla kan ce za su tabbatar da abin da shi ne abin da suke so mabiya su ba.
Amma
wannan mafarki ne, kuma kullum irin wannan zancen an sha yi ba a taɓa tabbatar da shi ba. Da wa za a zo a zauna wata wata? Magana ake yi, jam'iyya tana da tarakta, tana da shugabanci tun daga national har zuwa chapter. Za a yi takara na jam'iyya, a sai da form ɗan jam'iyya su takara tun daga shugabancin chapter har delegate da har ward har local government har senatorial har jiha har national.
Bisa dukkanin alamu, kalaman da Adamu Isa Ɗanjuma Bakin Wafa ya zo da su suna kamanceceniya da wanda Kingibin yake yi, domin kuwa cewa a wancan taro da manyan suka yi a birnin tarayya Abuja, sun yi tunanin za su zo da wasu abubuwa na warware matsalolin da al'ummar yankin Arewa suke ciki. A maimakon haka sai suka ji sun bige da wato fito da wasu dabaru da za a iya cin zaɓe a shekara ta 2027.
Mun zaci za a yi magana a kan hanyoyi, taɓarɓarewan hanyoyi daga nan zuwa can, domin ya shafi tattalin arzikin ƙasan arewacin tarayyar Najeriya. Mun zaci za a tattauna akan yawan ambaliyar ruwa da ake a arewacin Najeriya. Ga hukumar Haɗeja Jama'are ita ce da alhaki na yasan damadamai, sun yi shiru kamar babu daraktoci a hukumar Haɗeja Jama'are. Sai muka ji a taron masu ruwa da tsaki ba a tattauna ba. To idan ba mu tashi tsaye ba, da haka za mu zo zaɓen 2027. Yanzu ba za mu zauna mai nazarin ya za mu bullo a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2027 ba. Idan ka ɗauki ɓangaren yaɗa labaran nan, mu kwanda sani yanzu fa 2026 za mu shiga. Lokaci fa ya fara kwankwasa mana ƙofa.
To na ga Murtala da kalaman na Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa a kan wancan taro da aka gudanar da shi a jiya a birnin tarayya Abuja. Za mu saka wakafi mu shiga sauran wasu batutuwar, inda za mu ɗauki kalaman Aminu Gurgu Mai Fulo daga gidan siyasar Sardaunan Kano. Sai dai a wannan lokaci ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya ne na ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano, inda ya ce tana amfani da yaɗa jita-jita a gurin aiwatar da sha'aninta, kamar yadda ya zarga a halin yanzu gwamnatin ta yi amfani da cewar jihar Kano ita ce ta ɗaya a jarabawar kammala makarantar sakandare, wato ta NECO, a faɗin Najeriya, sai kuma aka ga saɓanin haka.
Ba a yi wata gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, wadda take cike da shishigi da kama karya da propaganda da rusa dukiya al'ummar jihar Kano irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Bi misali, mai girma gwamna da yake da mutunci da daraja a jihar Kano ya fitar da alƙalama ba daidai ba, wadda kullum ba abin da ta kware sai harkar propaganda. Ya buɗe baki ya sa a shafinsa, din Najeriya jihar Kano ce ta zo na ɗaya akan harkar jaraba NECO. Daman na ce ba gilin gilin ba te bai, domin dole intelligence faɗi na su tashi su bi alƙalama. Maganin mai girma gwamna haka take. Yau a din Najeriya jiha 37, jihar Kano ita ce ta zo na 29 akan harkar jaraba NECO. Kuma din Najeriya ba fa inda aka rusa ilimi da keta masa haddi irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa gani ba. In ƙarya nake, Rabiu Suleiman Bichi, ka ba da shaida. Kuma abin da yasa na gaya muku, din Najeriya jihar Kano mun fi kowa yawa, mun fi kowa ba da kuɗin shiga a faɗin Najeriya akan harkar kuɗin jaraba NECO, domin ana Zargin mun ba da kuɗi akan harkar jarabawa NECO sama da biliyan 4 a wajen iyayen yara, ba wajen gwamnati ba. Kuma kullum Amina Adam da jagoran yan ada da Shanu Tangadala kullum suna tambaya wai tsawon shekara 2 wannan gwamnatin nawa ta karɓa. Intelligence faɗi na sun ba da ƙididdiga 2024 ta karɓi biliyan 260.6, 2025 ta karɓi biliyan 250.4. Haɗa mun total zai baka, in dai ba na ɓata a lissafi ba, miliyan 511,000.
Sai dai a yayin da Aminu Gurgu Mai Fulo ke wannan batu, muka ji ɗaya daga cikin hadiman gwamnatin, wato Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata, Darakta Janar a hukumar da ke kula da alanan tallace-tallace da dangin su a nan jihar Kano.
Da dangoginsu.
Ya ce bai kamata a shigar da siyasa wajen jirkita tunanin mutane game da kambun da ɗaliban jihar Kano suka ɗauka a jarabawar ta ko ba.
A lokacin da sauran jihohi suke mana murna, ake ganin yanzu jihar Kano ta dawo kan layi, ilimi ya samu gata, kada tunanin siyasa ya shiga ran mutane. Ko ma me za a ce wa mutane dai, abinda wannan nasara take nufi, kimanin 'yan jihar Kano mutum fiye da 68,000 ne a bana idan suna so su shiga makarantun gaba da secondary da kan jami'a, polytechnic, colleges of education, sun samu abinda ake buƙata domin shiga wannan makarantu. Ba yadda za a yi wani ya zo da wani lissafin shi ya ce wai saboda Abia ta samu a yara 11,000 da ɗoriya sun ci jarabawa daga wannan jiha, wai ita ce kan gaba, saboda wai wayanda suka yi jarabawa daga Abia su kimanin kaza, kaso 80 da wani abu daga cikin wayanda suka yi. Ai wannan ba shi ne ba. Ko yaya lissafin da yake, idan 'yan Abia mutum 11,000 za su shiga jami'a saboda suna da requirement a bana, 'yan jihar Kano 68,000 da ɗoriya ne za su shiga. Ba yadda wani zai zo maka da wani lissafi na cewa wai mai 11,000 ya mai 68,000 wai shine a kan gaba. In dai mun fi kowa yawa a Najeriya, ya kamata a ce duk abin da ake buƙata na ci gaba a ga mun fi kowa samu.
Yayin da Comrade Kabir Sa'id Dakata, Darakta Janar, ya zo da jan hankali ga masu neman sanya siyasa a batun ilimi, akwai magoya bayan gwamnatin da suke ci gaba da godewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman ma ƙoƙarin da yake yi na biyan 'yan fansho haƙoƙinsu, kamar yadda muka ji Musa Muhammad Dala Mai Biredi, wanda yake zaman sakataren kuɗi a ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Dala.
Ya biya naira biliyan da bakwai kai cikin biliyan 40 da wani abu da gwamnatin baya ta bar masa. Wannan gwamnati kuwa ta zo ta farfado da yan fansho, yan fansho kowa ya shiga hayyacinsa. Muna godiya ga girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Wannan ne yasa yau Engineer Abba Kabir Yusuf, saboda taimakonsa, yau ya zama shine lamba 1 a Najeriya baki ɗaya.
Ka ce gwamnatin da ta gabata bata ba 'yan fansho haƙƙinta ba, shi fa gwamnatin da shi waccan gwamnatin ta gada fa ta Kwankwaso ita ta bayar.
Bari in gaya maka, in dai wannan gwamnatin ce, ai ta farfado da wancan abin da aka yi a baya. Yau Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya wanke duk wata gwamnati. Waccan gwamnatin kuma a ƙarƙashin ta ya gaji wannan kuɗin na 'yan fansho naira biliyan 40 da wani abu.
Wai amma me abin burgewa don ka ɗau haƙƙin mutum ka bashi?
To ai da a baya ba a biya ba, yanzu kuma wannan yau ya ce ya zo ya biya, kaga ku dole a yaba masa.
To yayin da Musa Muhammad Dalawa ke yabawa gwamnatin jihar Kano bisa ayyukan da take yi ne, muka ji Abubakar Bashari wanda ya zo da wani kira ga mai girma gwamnan Kano kan cewa ya kawo masu ɗauki a garin Yola Fani sau da ke can ƙaramar hukumar Ungogo kan wasu da suke zargin suna ƙoƙarin ƙwace musu filaye da gidaje.
Muna kallo yanzu an zo an ce mai girma gwamna ne ya turo domin a yi mana ture kaza kwashe kwai. Abin da nake nufi da ture kaza kwashe kwai, muna da filayenmu da gidajenmu, amma an zo an ce mai girma gwamna ne zai ƙwace domin ya mallaka wa kasuwar duniya, ma'ana Nebza kenan. To shine muka ga ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Muna kira ga mai girma gwamna da ya tsaya ya duba ya ga masoyansa ba ake nema a wannan fin ƙarfin. Inda a ce gwamna ya sani to da ba zai bari ba gaskiya, domin gwamna ba azzalumi ba ne ba, gwamna adali ne, gwamna kuma mutum ne wanda ya san ya kamata, wanda yake jin koken ainihin mutanensa. To muna kira ga mai girma gwamna ya tsaya ya duba ya kare wa mutanen Yola Fani Saukera mutuncinsu, ba don komai saboda karamar hukumar Ungogo gabaki ɗaya wannan gurin ya dame mu, ma'ana wannan fin ƙarfin da ake nema a yi mana. Gaskiyan magana, tunda aka ce aka bujiro da wannan al'amari na ƙwace mana wannan dukiyar tamu, gabaki ɗaya ba ma iya bacci, kullun tunani muke, kullun kuka muke yi, mun rasa ina za mu kama. Saboda haka mu ba inda muke ganin cewa za mu iya miƙa korafi a karɓa illa mu to gidan rediyo domin mu kira ga hi mai girma gwamna, domin mun san adali ne, zai kuma dube mu kuma zai share mana hawaye. Muna kira ga mai martaba sarkin Kano, mutum ne wanda yake da kishin talakawa, do Allah ya shigo cikin wannan al'amari.
To daga yankin ƙaramar hukumar Ungwaggon su Abubakar Bashari, bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka karɓi bakuncin Mariya Aliyu Darmanawa.
A shekaran jiya ya yi rabon babura a Tarauni, alhamdulillahi yana mana rabon abinci a Tarauni, ya ne mana rabon motoci a Tarauni, wanda shi in ya raba motoci baya karɓe motocin da ya raba. Saboda haka muke gode wa Allah, Allah ya kawo mu mai gyara, mai aiki, mai nasara, wanda in Allah ya yarda shi ne ɗan majalisar mu da ikon Allah.
Daga cikin waɗannan rabo da yi, da me kika amfana?
Alhamdulillahi, aini ko ban amfana da komai ba, na gode wa Allah tunda an bawa kullufin musulmi kuma ana ta yi, wata rana insha Allahu na tabbatar zai zo kaina, ba matsala ba ce ba. Wallahi wannan bawan Allah ya raba motoci, ya raba babura, har Saudiya ya kai mutane. Me za mu ce masa?
Kin ga wanda aka bawa kuma kin ga wanda aka
Ni ga nauce na gani, na tabbatar, kuma har Zamzam sun bamu wanda suka je Saudiya, motocin da aka ba su mun shiga mun ɗana, babura da aka ba su mun gani, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kuma ya raba
Misali, idan yana yi ne domin watakila shi ma yana da buƙata ga al'ummar, menene kuma abin yaba?
Gashi tun kafin ya samu ya zo yana yi, bare kuma in ya samu.
Da yake Mariya Aliyu Darmana ta shigo da mu ɓangaren cin ribar dimokuraɗiyya, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Rano, inda muka jo Dr. Kawu Sule Rano, shugaban kwamitin bada tallafi na wato wakilin al'ummar yankin Rano, Kibiya da Bunkure, ke ƙarin haske bisa kaɓakin arziki da wakilin nasu Right Honorable Alhassan Rurum ya sauke al'ummar wannan yanki.
Mun samu ɗalibai guda 73, alhamdulillah. A Rano muna da ɗalibai 26, a Kibiya muna ɗalibai 23, a Bunkure muna ɗalibai 24. Za ga spread ɗin, za ga kusan kai da kai ne, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma ina so ne amfani da wannan damar da ba da haƙuri ga waɗanda sunansu bai shiga ba. Ba an yi ne da sani cewa ana so mu so muke koya amfana, amma dai muna so mu tabbatar cewa duk mutumin da ya shigo cikin wannan program ɗin ɗalibi ne da yake karatun domin a cimma wannan gacin da aka tasamma. Ce mai ne masu masters da masu postgraduate ne, ina ganin a haɗe su gu ɗaya. To zaka duba ko kuɗin makarantar ma za ku kusan shige ɗaya ne. Na ce wancan na recommending 50,000, wancan kuma 100,000. Abin da yasa na faɗa haka shine tunanin kada nauyin ya yawa mu je ba mu samu. To wallahi da kansa bawan Allah nan ya ce masu masters 100,000 za a ba su. Masu PhD kuma ya ce a ba su 200,000. Za ku yi mamaki, har sai da na yi kwalla saboda gaskiya na ji daɗi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Ta da Dr. Kawu Sule Rano ke ƙarin haske dangane da wannan tagomashin da Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya kawo al'ummar ƙananan hukumomin da yake wakilta. Akwai yankin ƙaramar hukumar Birni, inda muka jiyo Hannatu Abdulkadir No Shakin tana cewa zaɓin da aka yi wa Bashir Sanata a matsayin shugaban ƙungiyar sakatarorin ƙananan hukumomi na Arewa maso Yamma abu ne da zai amfanar da tsarin tafiyar Kwankwasiya da kawo ci gaba.
A baya mun yi tallan Bashir Sanata a matsayin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Birni, Allah bai bashi ba, Allah ya bashi sakatare na local government. To wannan shine yafi alheri. Kuma Bashir Sanatan ɗan shine mutumin da ya riƙe PRO na PDP na jam'iyya, yayi hidima ba irin gudunmawar da bai bayar ba. Shine shugaban sakatarori na jihar Kano na 44 local government. To yanzu Allah ya ɗaga likafarsa, ya zama shugaban ciyamomi na sakatarori na Arewa maso Yamma. To ba wani abu ne janyo masa wannan ba, haƙurinsa da biyayyarsa. Saboda shi Bashir Sanata ya yi haƙuri, bai yi fishi ba da ya samu wannan mukami, ya haƙuri, ya yi biyayya da tsarin Kwankwasiya. To haƙuri, yau ga ranar haƙuri, Bashir Sanata ta biya shi. Dama Bashir Sanata yaro ne wanda yake tolerant, yaro ne wanda yake humble, yaro ne wanda yake royal, yaro ne wanda yake da integrity, yaro ne wanda yake da presence, yaro ne wanda yake dedicated, hardworking. To yau kaga irin ranar haƙuri, saboda Bature ya ce, "He who laughs last laughs best."
To da kalaman na Hannatu Abdulkadir No Shakin, ina ga Adamu sai mu rufe da wani martani da Alhaji Abbas Yusuf Jege zo da shi, musamman ga Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, bisa yadda ya ce yana kalubalantar Atiku Abubakar a kowane lokaci.
Aminu Gurgu, abin da muke son gane, Atiku Abubakar ba sa'an ka ba ne ko ba sa'an mai gidanka ba ne. Idan ma turo ka aka yi, ka je ka yi tonan silili ka ji yaya tsakanin Atiku Abubakar da shi wanda muke zargin ya turo ka, Malam Ibrahim Shekarau. Yaya alherin da tsakanin Atiku Abubakar da shi Malam Ibrahim Shekarau, har ka zo gidan rediyo kana farfaganda cewa.
Cewa wai shi Atiku Abubakar ba zai mulkin ƙasar nan ba.
Shi bai da yancin kansa sai an turo shi.
Turo shi aka yi, kuma ka san shi mutum aka ce ma butuli ne sai ya nuna mahalinsa. Aminu Gurgu, Atiku Abubakar ba sa an ka ba ne. Muna jama kunne ruwa ba sa an kwando bano. Ka iya bakinka in kana son ka zauna lafiya.
Kuna siyasar za ku ce?
Ko muna siyasa, duk wanda ya ce ci mutuncin masu mutunci masu daraja, tsakani da Allah sai inda ƙarfin mu ya ƙare, ba za mu ƙyale shi ba ko waye shi.
Ya za ku kira adawa da cin mutunci?
Ba a cin mutunci ne, ai mun ji duk kalaman da yayi a satin da ya wuce, abin da ya to ba za mu ƙyale ka ba Aminu Gurgu. Ka je ka yi tonan silili ka ji tsaya tsakanin mai gidanka da kake ganin shine uban gidanka a jihar Kano, shi kake ganin cewa kana kariya kana karewa mutunci, to ka je ka tambaya yaya tsakaninsu da Wazirin Adamawa.
An nuna cewa siyasar ku an wuce yayin.
Ai bari in gaya ma Baba Habu, a nan arewa in dai dan arewa ne musulmi da Kirista, wallahi ba mu da uba wanda ya wuce Wazirin Adamawa. In dai mutum na da lissafi.
To ko a yanzu.
Da daɗin a yanzu, ai dan ita ce ke amfani har yanzu.
Amma fa an ce mai laya kiya mai zamani.
Waye mai zamani?
Aminu Gurgu.
Aminu Gurgu. To wane zamani yake da shi? Ka gaya min abin da Malam Ibrahim Shekarau ke kwalla mutane.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
To da kalaman na Alhaji Abbas Yusuf Jega daga jihar Kaduna muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai Murtala zan barka kai sallama da masu sauraro, ni dai na yi na.
A madadin Adam Suleiman da muka gabatar da shirin, sai kuma shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu nake fatan zamu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio muryar jama'a.